Ya ayyuhal ladina amanu, Allah ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, lima taquluna ma la taf'alun, dan me kuke faɗin abin da ba ku aikata? Abin da baka yi ba kar ka ce kai. Abin da ka ce ma wani kuma yayi kai kar ka ki. Haka nan abin da ka ɗauki alkawari za ka yi kar ka ki. Don me kuke faɗin abin da ba ku aikatawa? Kabura maqatan inda Allah, ya girmama a matsayin abun kyama, abun ki a wajen Allah, an taqulu ma la taf'alun, ku dinga faɗin abin da ba ku aikata. Babban abin kyama ne, babban abun ki ne. Allah baya so, baya so ya ga bawa yana faɗin abin da baya aikata. Malaman tafsirin Alkur'ani suka ce yana daga cikin sababin saukar waɗannan ayoyi, wani lokaci sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sai su dinga burin ina ma su san me Allah ya fi so cikin ayyuka. A lokacin ba a farlanta yaƙi. Wannan sai ce inda za mu san menene Allah ya fi so a cikin ayyukan alkhairi da shi za mu. Wani lokaci har sukan tada wani su ce ka je ka tambaya mana Annabi ko za mu samu bayani game da abin da Allah ya fi so. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce abin da Allah ya fi so shine imani da babu shakka a cikinsa, sai kuma yaƙi a tafarkin Allah. Lokacin da aka farlanta yaƙin kuma sai ya zama abun ya musu bambara. Allah ya ce to don me yasa kuke faɗan abin da ba ku aikata? Abin da ka san baka shirya mishi ba, me zai sa ka neme shi? Allah ya ce wa yaqulu alladhina amanu laula nuzilat sura.
آمنوا لولا نزلت سورة فإذا أنزلت سورة محكمة وذكر فيها القتال رأيت الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت فأولى لهم طاعة وقول معروف فإذا عزم الأمر فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم.
Allah ya ce wa yaqulu alladhina amanu, waɗanda suka yi imani suna cewa laula nuzilat sura, ina ma da a saukar da wata sura da za ta shar'anta mana jihadi. Wannan gani gani da makiya Allah suke mana, da Allah zai shar'anta mana jihadi to da mun magance matsaloli. Fa idza unzilat suratu, Allah ce to idan aka saukar da sura muhkama wacce take ɗauke da hukunce hukuncen yaƙi dalla dalla, ra'aita alladhina fi qulubihim marad, haka ne ko? Sai ka ga waɗanda zuciyarsu take da ciwo. Dama munafukai suna ƙasa, su ne masu zaƙin baki, masu yawan faɗe-faɗe. Ra'aita alladhina fi qulubihim marad yanzuruna ilayka nazara al-makshi alayhi min al-maut. Allah ya ce sai ka ga waɗanda zuciyarsu take da ciwo suna kallon ka lokacin da kake bayanin jihadin. Allah ya ce nazara al-makshi alayhi min al-maut, kallon irin wadda mutuwa ta lulluɓe shi, ta kewaye shi ta kowane gefe. To Allah ya ce ku kama hannayenku, ku tsayi da sallah, ku ba da zakka. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce kutiba alaikum alqital wa huwa kurhun lakum.
كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Allah ya ce kutiba alaikum alqital, an wajabtar da yaƙi akan ku, huwa kurhun lakum. Allah ya ce ranku baya so. To amma kafin saukan waɗannan ayoyi kuma suna burin a ba su izini su yi yaƙi. Allah ya ce to me yasa kuke faɗin abin da ba za ku aikata ba? Jama'a mun fahimta? Muminai daga ciki wadda dama su suna jiran duk umarnin da Allah ya yi, duk umarnin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar su miƙa wuya. To akwai waɗanda kuma su yaƙin Burinsa suke yi, tunda ba a shar'anta shi ba, ai ba su gan shi a ƙasa ba. Yanzu da aka shar'anta, a lokacin aka fara lissafi. Akwai kuma munafukai waɗanda su dama ba addinin ne manufarsu ba, rura wutar fitina a tsakanin musulmai shine damuwarsu. Jama'a mun fahimta? To Allah sai ya ja hankalin waɗanda suka yi imani cewa duk lokacin da mutum ya faɗi wani abu, to ya cika wannan. Duk lokacin da ya yi burin wani abu, in an ba shi dama, to ya aikata abin da ya faɗa ɗin. Jama'a mun fahimta? Munafukai kan dama ai an san ba za su je ba. Duk yaƙin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai fita, sai su noƙe, su yi ta kawo uzuri, sannan su kashe gwiwan mu'minai da kuma da su je wajen yaƙi. To amma su waɗanda suka yi imani, wanda suka dawo suna lissafi da a ce abu kaza ko lokaci kaza ne, Allah ya ce to duk lokacin da kuka faɗi wata magana, Allah ya ce ku cika wannan magana. Jama'a muna ji? Kamar kai ne ka ce yanzu inda a ce za ka samu dukiya, da ka gina masallatai a waje kaza, da ka ciyar kaza, da abu kaza ka yi kaza. Allah ya ce to idan ka samu ka yi wannan abu, kar ya zama ka faɗa ne kuma ba da ka cika. Eh, ka cika shi. Eh, Allah subhanahu wata'ala ya zargi Yahudawa. Ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum.
أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون.
Ata'muruna an-nasa bil birri, Allah ya ce yanzu kwa dinga umurtan mutane da alkhairi, wa tansawna anfusakum, ko kuma ku mance da kanku, ba kwa zakewa alkhairi, wa antum tatluna alkitaba, kuma kuna karanta littafin Allah, afala ta'qilun. Allah ya ce ba za ku hankalta ba. To duk mai hankali baya faɗin alkhairi shi kuma ya koma da baya. In dai yana da hankali, to ya kamata abun da zai faɗan, in ma bai zama lamba na ɗaya wajen aikata abun ba, to kar dai kuma a bar shi a baya. Amma rashin hankali ne a ce za ka nusar zuwa ga wani aiki na alkhairi, kai kuma ba za ka yi aikin alkhairi ba. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce kabura maqatan inda Allah, babban abun kyama ne, abun ƙi ne abun Allah, ya girmama ya zama abun ƙi mai muni abun Allah, an taqulu ma la taf'alun, shine ku dinga faɗin abin da ba ku aikata. Dole ne ka ji tsoron Allah kan duk abin da za ka faɗa. Kar ka yi nasiha ma wani, ka yi faɗa ma wani, wani ma daga cikin ƙannenka ka bulale shi ko ɗanka akan wani abu, kuma abun ka na aikata. Yana faruwa ko bai faruwa? Yana faruwa. Mutum zai kama ƙanwarsa tana chatting, wani ma ya seizing waya ne, shi kuma ya je buɗe nashi yana yi. Yana faruwa ko bai faruwa? Wani uba ne zai hana ‘yar, shi kuma ya je yana yi. Allah ya ce to kar ku dinga magana akan abun da kuka san ba za ku aikata ba. Ma'ana in har kun faɗi wani abu, to ku aikata wannan abu. Abun kyama ne abun Allah ku faɗi abu kuma ku gagara aikata wannan abu. Jama'a mun fahimta?